Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike so za ki mallaki mijinki saboda wasu dalilai naki, to albishirinki, ga sirrin mallakar miji mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Saboda wata matar auren za ka samu tana da miji, mijin nan nata ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, amma kuma sai ka ga baya kyautata wa matarsa, baya kula da matarsa, baya ɗaukan ɗawainiyoyi na matarsa. Idan matar ma ta tambayi mijin abu sai ya ƙi ya ba ta. Idan ta tambaye shi abu ma sai ya hana ta. Kuma idan ya fita waje sai ka ga ya je ya samu waƴansu yana ta mummusu kyaututtuka, ita kuma matar ya ɓatta babu kulawa, babu wani kyautatawa, babu wani ɗaukan ɗawainiyoyi. To in har kina so ki mallaki mijinki, saboda mijin nan naki ya zama a tafin hannunki, saboda mijin naki ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so. Kina so duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba. To ki amfani da wannan sirrin mallakar akan mijin naki, za ki mallake shi in sha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye in sha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to in sha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. In sha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan mace matar aure da kike da miji, mijin nan naki sai ya zam cewar baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa baya baki. Alhali kuma mijin naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyi na samu sosai. Amma kuma mijin naki baya kyautata miki, baya sakar miki hannu, baya wani ɗaukan ɗawainiyoyinki. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa ɗaukan dukkan ɗawainiyoyinki, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin. Wata macen kuma sai ka ga tsakaninta da mijin yawan faɗa suke yi, faɗan yau daban na gobe daban na jibi daban na gata daban. To in har kina so ki mallake mijinki saboda tsakaninki da shi a zauna lafiya lafiya, to ki wannan sirrin. Wata macen kuma sai ka ga ko idan tana tare da miji, ko idan mijin ya ƙara aure, to gabaki ɗaya sai ka ga mijin hankalinsa ya karkata kan amaryar, ya watsar da uwar gidan. To in har kina so ki mallake mijinki don ya dawo gare ki, to ki wannan sirrin. Domin wannan sirri ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske. Dukkan mace matar aure da kike so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkan abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin ki sha mamaki da yardar Allah. Domin wannan mujarrabin sirri ne na mallakar miji, mujarrabin laƙani ne na mallakar miji mai ƙarfin gaske da yardar Allah. To shi wannan sirrin mallakar yadda ake yin sa shine idan mace matar aure kina so zaki domin kiga kin mallaki mijinki, to da farko za ki bari sai ƙarfe 1 dare yayi. Idan ƙarfe 1 daren nan yayi, to sai ki tashi sai ki yi alwala. Idan kika tashi kika yi alwalan nan, to za ki yi sallar nafila ne raka'a biyu.
Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Raka'a ta biyu ma za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratu Yasin gaba ɗayanta. Bayan kin yi sallama sai ki istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai ki ɗaga hannayenki sama sai ki faɗi "Ya Rabbi, ya Rabbi" sau uku. Bayan kin faɗa sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wallahu galibun ala amrihi." Da niyyar Allah mijina wane Allah ka mallaka min shi, Allah ka mallaka min shi. Mijina ɗin nan Allah ka sa ya riƙa sakar min hannu, Allah ka sa ya buɗe min bakin aljifinsa da yi min kyaututtuka da wasu alherori. Ke dai kika san me kike so. In kuma yawan samun saɓani ma kuke, za ki faɗa da niyyar Allah ya daidaita tsakaninki da shi. To za ki yi wuridin wallahu galibun ala amrihi ɗin 1111. Bayan kin yi 1111 sai kuma ki karanta Suratu Yasin ƙafa uku. To ana yin sa ne kamar yadda muka faɗa miki nan tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. To wannan sirrin mallakar in dai har kin yi shi yadda muka faɗa miki nan, to za ki mallake mijin naki. Za ki ga yadda zai riƙa sakar miki hannu da yi miki kyaututtuka da yi miki alherori iri-iri. Kuma duk abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba in sha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana lafiya. Bisalam.